أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم.
وفي دعاء ابن عباس الذي رواه عنه حنش.
Ya zo a cikin addu'an nan ta Ibn Abbasin wacce Hanashu ya rawaito daga gare shi.
فقال في آخره.
Ya faɗa a cikin ƙarshen wannan addu'a.
واستجب دعائي.
Ya Ubangiji, ka amsa addu'a ta.
ثم تبدأ بالصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم.
Sannan sai kuma ka fara salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallama.
فتقول:
Sai ka dinga cewa:
اللهم إني أسألك أن تصلي على سيدنا محمد عبدك ونبيك ورسولك.
Ya Ubangiji na, ina roƙonka ka yi salati ga shugaba Annabi Muhammadu, wanda shi bawanka ne kuma shi ne annabinka kuma shi ne manzanka.
ما صليت على أحد من خلقك أجمعين.
Mafificin abin da kai salati da shi a bisa wani a cikin halitta, mafificin salatin da kai wa wani, kowane annabi, kowane mursali, kowane manzo, to mafificin salatin da kai wa wannan shi za ka yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam.
آمين.
Yace Allah ka amsa wannan addu'a.
ومن مواطن الصلاة عليه.
To yana daga guraren da ake yin salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
عند ذكره.
To yanzu nan gurare ne waɗanda guraren da za a gaya maka so ake yi in dai ka halarci wannan gurin kai wa Annabi salati. In dai umbigiran nan ya riske ka, to kai wa Annabi salati. To za ka ga gurare ne da yawa, kuma sai aka yi sa'a su ahalin lahi su dama wa'annan guraren zuwa suke su riske su suna cikin salatin annabi. Su a koyaushe ma yi masa salatin suke yi. Saboda haka su dama koyaushe a tare suke da annabi. Kullum kullum zuciyarsu tara ta yi da shugaba. Dama abinda fa Allah yake so ya gani kenan a gurin bayi, ya kake da annabin nan? Lokaci lokaci ne kake halarto da shi, kake shuhudinsa, kake mu'amala da shi, ko kuma ya lokacinka yake dangane da shi? Ka ba shi lokaci kaɗan, to kai ma iya abin da Allah zai ma kenan. Ka ba shi lokaci da yawa, kai ma da yawan Allah zai baka. Ƙwarai baya sabawa. To shine nan alƙali Iyad zai faɗa cewa da wane guri da wane guri ake so ayi wa Annabi salati, da wane lokaci da wane lokaci ake so in dai ka ji wannan abin ka yi wa Annabi salati. To shine zai fara faɗa.
عند ذكره.
Guri na farko kenan. Alƙali ya ce yayin da ka ji sunansa, sanda ka ji sunansa, to kai sai ka yi gezau a lokacin nan. Ya za a ce mutum ya ɗanɗani zauki na sirrin halara, ya ji an faɗi sunan Kamilu Zati kuma jikinsa bai ansa ba? Ai ba zai yiwu ba. Kana jin sunansa to kai masa salati, kai masa salati. Ka hadisi nan dai wanda yake ma'arufi, wanda mala'ika Jibril ya zo gurin Annabi, sahabbai suka ji shugaban talikai ya taka matattakalan mumbari ɗaya, ya ce amin, ya kuma takawa, ya ce amin, ya kuma takawa, ya ce amin. Suka ce mun ji kana cewa amin ya Rasulallah, amma ba mu ji addu'ar da aka yi ba. Ya ce ai mala'ika Jibril ne ya sauka. To a cikin addu'o'in da ya karanta sai ya ce in ce amin. To na ce amin. To a cikin addu'o'in ya ce duk wanda aka yi min salati aka ambaci suna na bai mun salati ba, to in ya fada wuta kar Allah ya fito da shi. Yace ce ne amin, ya ce nace amin. Ba fa abin da Allah yake buƙata da mutane fa, wallahi malam, da'irar ce tana da tsada tsada. Ka san duk abu mai tsada ba shi da yawa a duniya, ko? Abin da ba shi da tsada shi yake da yawa a duniya. Abin da aka fi so shine kaɗan, wanda ba a so shine da yawa. Yanzu da talakawa da masu kuɗi, talakawa ne suka fi yawa. Ga shi ku zuciya ba ta son talauci. Ka gani abubuwa da yawa ga sunan, sai ka ga idan abu yayi arha da yawa sai ka gan shi a fili, in yayi tsada sai ka ga ɗan kaɗan ake samu. To babu abin da ya kai tsadan manzan Allah a gurin Ubangiji. Don haka kullum 'yan cikin da'irarsa za ka ji ba su da yawa, ba su da yawa. Waɗanda suka samu haskensa, ainihin sirrinsa i zauna a zuciyarsu, suka zama na Allah haƙiƙa, to kullum ƙalilan za ka ji Allah yana faɗarsu. Wa ƙalilun min ibadiyash shakur wa qalilun ma hum. Duk inda zaka ji ana faɗan nagarta, ana faɗan jauharin sirri na gaskiya, to kalilan zaka ji Allah yana faɗa. Amma kana jin ana magana faɗawa wuta, ana maganar halaka, to nan zaka ji yawa. Wa in tudi aksara man fil ardi yudilluka an sabilillah wa laqad adalla minkum jibillan kaseeran. Sai gani Allah yana faɗa, walakin na aksaran nasi la haula wala quwwata illa billah. Amma masu sirrin shugaban ba su da yawa. To me sirrin? To samu sirrin shugaba. Annabi shine sirrin nan. Sai fa an je lahira fa malam, mutane su ce wai ba su san haka abin yake ba. Allah yake ƙarya kuke, na gaya muku, na gaya muku wallahi. Ba wata magana da za ku zo ku yanke hanzari, da hanzari na yanke muku shi, na yanke muku shi. Na faɗa muku annabi a fili, na faɗa muku shi a ɓoye, na faɗa muku shi a farkon duniya, na faɗa muku shi a ƙarshen duniya, na gaya muku shi a kan doron ƙasa, na gaya muku zan tambaye ku shi a cikin ƙasa, na gaya muku zan nuna muku shi a filin kiyama. Duk na gaya muku yadda yake. A doron ƙasan nan ka shiga ka sadu da Allah sai ka ambaci sunansa, ka ce la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Bauta kaf kullum sai da shi. Sai ka gama munajati da Ubangiji, ka yi munajati a sallah, ka yi munajati da Allah, fagen saduwa da Allah. Amma da ka zo za ka fita daga sallah sai ka ji kana ce assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Haka fa za ka ji kana faɗa. Tare da wannan fa assalamu ɗin nan, al-imamu Shafi'i ya ce to da ka gama ta koro salati, kai salati kuma yake ce assalamu alaikum. A sallah fa mala babu yadda za a yi ka dinga ta'ammali da hadaratu zati sai ta kan annabi. A nan a duniya haka abin yake. Ya faɗa mana a hadisi, idan kun ƙare rayuwarku kaf, ran da kuka shiga cikin rami, ramin kabari, to zaman ku lafiya ku ci jarrabawa a kaina. A tambaye ka a ce ma za ta ƙulu fi hazar rajul, ka san shi, ka yi bayani na ka tsira, ka kasa bayani na ka halaka. Malam, a zo tashin kiyama ya ce zan dora ka akan al-maqamul mahmud, a sa'an yau a saka rabbuka Wannan shagalin fa ba ma na duniya ba ne. A yi duk abin da aka yi a doron ƙasa, amma ya ce da shi wala sofa yuɗe ka. Zan fa baka fa, ban fa bakan ba tukunna. Yanzu wanda aka ɗauke shi daga nan daurin ƙasa a dare ɗaya aka keta sammai bakwai da shi, aka dawo da shi, ya haddace ilimin farko da na ƙarshe. Ya kake ganin matsayinsa a gun Allah malam? To shi sa mutane kar su sauƙaƙa. Mutane kowa zuciyarsa ta ɗauki abin da ya waje ba ta ɗauka game da janibin annabi. Ƙwarai, wallahi tallahi ya zama wajibi, ya zama dole, amma sharaɗi in kana so ka sadu da Allah lafiya. Idan mutum shi yana so idan an tashi alƙiyama ita fakan-fakan, in an auna aikinsa, gashi musulmin ne fa yana sallah ina komai, a auna aikinsa kaf, a dunkule aikin, a ɗiga sirrin halara a ciki, a ce riƙe riƙe wannan su sallolinka ne da za duk abin da ka taɓa yi na kirki gashi a hannunka yanzu, an mai da shi kamar fitila, haska kan wutar jahannama za ka hau. Wa in minkum illa wariduha, ita ce za ta zo, haska ka tafi kan nan gun. To wani in ya kunna hasken fitilarsa, billahi ko wutar yola ba za ta kai ba. To ya ina sallah, ina komai, duk komai na ibada fa ina yi. Ce baka san haske ba ne shi yasa da ka rayu a duniya baka san shugaba ba, baka san tauraron haske ba, baka san da'iratul anwar ba, baka san wanda aka ce shine baharu anwarika wa ma'adinu asrarika wa lisanu hujjatika. To baka san wannan bai na ka zo da haske. To fa mutum sai a nan firgita za ta zo. Manzo Allah ya ce waɗansu rijalun kuma ba zan gane su ba sai da yawan yi min salati, su kuma suka fi kowa kusa da ni a ranar lahira. To su ina ruwansu ma da wani zancen wani. Manzo Allah ya ce wani saboda ƙarfin nuraniyar da zai zo da ita, idan ya karɓi wannan wato fitilar ta hasken, yadda ka san manzo Allah ya ce ya fi walƙiya, haka zai tsallake a siraɗi saboda haske mala. To kai ce masalati ka gani, billahi allazi idan ka je lahira haka zaka gani. Tun a nan duniya idan ka nema salati, yadda aka sa ka a kabari haka zaka tashi, wallahi ƙasa ba ta taɓa naman jikinka ba. Ƙwarai, ce masalati, yadda ka shiga haka zaka yi ta zamanka, jikinka lafiya don karama daga Allah. To abubuwa ne ga sunan iri-iri malam, sai kuma mutum lokaci ya kusa karewa sai ya ce wai yanzu zai shirya. To ba za ka shirya ba a lokacin. Tun a yanzu ne ana cikin lafiya, to ka kusanci annabi, ka manta da wannan wato abubuwa da duniya take ta bayyanawa masu ɗimuwa, wanda su auliya dama sun yi bayani. Yanzu dan Allah wannan filin da muke rayuwa a cikinsa, yanzu kai a hakan ne ka gani na daɗi a ciki? Yanzu a halin da muke ciki me daɗi a cikin wannan? Yau ƙaddara kai kana da abin da zaka ci, mutum 100,000 kaza, zuciyarka tana hararo maka cewa yau fa ba su da abin da za su ci. Kai me naka na daɗin? Kowa dai na kallon yanzu halin da ake ciki. To fiye da shekara nawa, fiye ya kusa 1000, Ibn Ata'illah yana cewa la tastagribu al akdar ma dumta fi hadhihi dar. Kana wannan gida, duk abin da ka gani na barna in ya faru ka ɗauka dama sufa gidan ne.
نعم.
Nan gidan takura ne, gida ne na ba daɗi mala. Ka duba dai yanzu halin da ake ciki, ka duba al'umma yau an rasa meye abin yi ma.
Lissafin ma ya ƙwace wa mutane. To babu yanzu, to yanzu ina za ka tafi ka sa kanka? In kai ɗan kasuwa ne, yau ana maganar riba a hannunka? Amma an kace na samu riba, to kuma ka je kayan da za ka siyo ka gani. Sai ka je ka ɗebo wasu ka kuma cikawa, ka kuma zawa ka siyo ka kawo. Kafin ka siyar sun kuma ninkuwa a can inda za ka siyo ɗin. To yanzu ƙofar kasuwanci ta koma yanzu ba a san ma me ake yi ba. To wai su ne ma fa waɗanda ake ganin kamar sun ɗan taka tudun mun tsira ma kenan. Su kansu ba su san me suke yi ba yanzu. Ina tsammanin ka da miliyoyin mutanen da su ba su san ma ina za su fuskanta ba. Ai, abin ya tsananta mala. Ya zama wajibi jama'a mu fa koma kan magana Allah. Walau annahum izzalamu anfusahum ja'uka. To ja'ukan nan fa kana ɗauka sai ka yanki visa ka tafi Makka ko Madina. A mu koma gun Annabi. Tunda ya gaya mana tunda can din idan an ce ja'uka mu je mu yanki ticket mu samu visa mu tafi, nan ma akwai ta. To da ya duba ya ga cewa akwai miliyoyi da ba za su iya yankan bizan nan ba, yanzu ma wajen miliyan kaza ne kuɗin da za a yanka a tafi Maka a je a sauke farali. Da ya ce wa alamu anna fikum rasulullah. A yana nan ba zai ka tafi makan ba ma. In ka tsaya ka nutsu da kyau kai salati nuraniyan nan tana shiga zuciyarka, ka ga annabi a gabanka. Kwarai, koma gurinsa, in kama kafa da shi, matsaloli za su warware, damuwa za ta tafi, tsananin nan zai tafi. Na tawassuli da shi, Allah ta mana afuwa. Tura tana kaiwa bango, matsi yana yawa, masu mulki kuna ji, bayan Allah sun rasa inda za su sa kansu, sun rasa inda za su sa kansu. Hali ya tsananta wallahi, abubuwa sun yawa, al'umma suna cikin kuka, kukan ma ya wuce ma, wani ma hawayen ya ƙare ma akan matsalolin rayuwar duniya da ake fuskanta. Yanzu a wannan halin ana kokawa da abinci, abinci fa ake so yanzu a samu a ci, abinci ake so a samu a ci. To ya kake tsammanin kuma ana cikin haka rashin lafiya ta ko ya za a yi? Allah ka kawo mana luɗufi. Mun yi tawassuli da wannan shugaba, mun yi tawassuli da alƙur'anin da izo da shi, mun yi tawassuli da ƙarfin kusancinsa da Allah. Allah ya yi wa al'umma, Allah ka kawo wa al'umma sauƙi, kawo mana liɗifi, bijahi Rasulillahi. To, a duk yayin da aka ambaci sunansa, to guri ne na yi masa salati. Da an faɗi sunansa, kai masa salati. Kwarai.
وسماع اسمه أو كتابه أو عند الأذان.
Yayin da kai ka ambace shi kai masa salati, shine inda zikirhi din. Da ka faɗi sunansa kai masa jinjina, ka ce sallallahu alaihi wasallam, ko kuma dai kai wani salati. Wa sama'i ismihi, ko ka ji wani ya faɗa, ka ji wani ya faɗi sunansa, kai masa salati. Ko kuma a littafin mutum ya rubuta sunansa, ka gani a rubuce, kai masa salati.
أو عند الأذان.
Ko yayin da ka ji kiran sallah, sanda ka ji kiran sallah ana cewa ashhadu anna muhammadar rasulullah, to ko me kake kai masa salati. Kwarai.
وقد قال صلى الله عليه وسلم.
Gashi mako wa shugaba sallallahu alaihi wasallama ya faɗa.
رجم أنف رجل ذكرت عنده فلم يصل علي.
Mutum ya tozarta Mutum ya wulaƙanta, in ji shugaba, ya ji an faɗi suna na bai mun salati ba. Kaji fa? Ke manzo Allah ya ce mutum yayi asara. Ragima an fura julin. Tun ya halaka gaba ɗaya. Ya ji an faɗe ni bai mun salati ba. Isa jama'a, kar mu ɗauka fa abin da muke faɗa ɗin nan wasa ne. Ba wasa ba ne. Gaskiya fi sabilillahi mutane wallahi tallahi waɗansu a hawa'u suna jin su, soye-soyen zuciya suna jin mutum yana ji ana faɗa irin wannan, a zo a cikin al'amura ana ambatan annabi ana ta wasa. To a daina, a daina. Wannan ya ta'allaka matuƙa da masu wannan sana'a da masu wannan lamari, musamman na masu yaban annabi. Ku san me kuke yi, a san me ake yi zamanin da za a ambaci annabi. Wallahi duk irin abin da kake ji da shi na shauki, Allah yana kallon ka, za ka yi ladabin ko ba za ka yi ba. Bai yankawa wani lasisi don ƙarfin muhabbar da take zuciyarsa ya yi abin da ya ga dama a gaban annabi ba. Allah bai yadda ba wallahi. Bai yadda ba. Da haka ne mun ga waɗanda zuciyarmu ta yarda sun faɗa annabi irin su Shehu Ibrahim. Amma ba abin da suke a gaban annabi sai ƙara ladabi. Kullum ce yake wa amshi bi ta'dibin lidaha musallima. Kullum ladabi nake a gaban ka ya Rasulullah. Domin da ladabin na san zan samu abin da nake nema a gun Allah. Haka ne, haka ne. To amma mu sai kawai mu awai mu afka wannan da an yi magana cewa mu masoya ne, to bi kenan. Ita wannan soyayya akwai rumuzu da ake faɗa. Ina daga alamomin san annabi da muka faɗa shine girmama shi. Yanzu a kwanan nan aka faɗi wannan karatun da kuma jin nauyinsa. Ba ka ba wani wasan da kake yi daban, nan kuma sai ka je gaban Allah kaga kuma ya abin yake. Amma dai Allah bai yarda da komai ba janibin annabi sai dai a yi masa ladabi, masa ladabi. To.
وكره ابن حبيب ذكر النبي صلى الله عليه وسلم عند الذبح.
Amma Ibn Habibin, babba daga cikin malaman nan na Malikiya, sai ya ce a gurinsa makaruhi ne a ambaci sunan annabi yayin da za a yanka dabba. Ba a faɗa sunan shugaba. Shi manzo Allah shine ainihin rahamati. Ya za ka zo za ka yanka abu nan ba mahallin jin daɗi ba ne, mahallin azaba ne. To kakka ambaci sunan annabi abu.
وكره سحنون الصلاة عليه عند التعجب.
Suhununu ya ce shi ma ɗaya daga cikin manya-manyan malaman Malikiya yake cewa a gurinsa makaruhi ne mutum ya yi annabi salati idan ya ga abun mamaki. Saboda shi to ba san dai to me za a ce da me ya istishhadi akan wannan ba, amma ƙwarai mahallin maganar ladabi ce ita take tasowa. Kaga wani abu ya baka mamaki, ya ce to shi a gurinsa wannan gurin makaruhi ne kai wa annabi salati. Ga sunan Muhammadu kana faɗa wanda Allah bai taɓa halittar mamaki a duniya kamar sa ba, kuma ka kara shi da wani abu kana kallon wannan abun kuma ba komai ba ne. Duk irin mamakinsa da duk irin ƙarfinsa an ga annabi wannan abun ba komai ba ne shi. Yace ya zaka faɗi sunan annabi a gurin nan? Da gaske ne kai masa ladabin sosai, kana jin wannan annabin kai kaga wani abun an mamaki ma a duniya? Yace to kar ka so mai yin wani salati a gurin nan. Yace makaruhi ne a gurinsa.
وقال لا يصلى عليه إلا على طريق الاحتساب وطلب الثواب.
Yace ba a yin salati ga shugaba sallallahu alaihi wasallama sai a tafarkin bauta ga Ubangiji Da kuma neman dacewa da neman ladan Ubangiji.
وقال أسبغ عن ابن القاسم.
Asbagu ya faɗa daga Ibn Qasim, babban almajiran nan na Imamu Maliku.
موطنان لا يذكر فيهما إلا الله.
Guri guda biyu ba a faɗan kowa a cikin gurin sai Ubangiji ake faɗa.
الذبيحة والقداس.
Yayin da za ka yanka, sunan Allah za ka faɗa. Wal uɗasu da kuma wato atishawa.
فلا تقل فيهما بعد ذكر الله محمد رسول الله.
Bayan ka faɗi Allah a wannan guri, to kakka sa sunan shugaba.
ولو قال بعد ذكر الله صلى الله على سيدنا محمد لم يكن تسمية له مع الله.
Da zai ce bayan ambatan Allah kuma ya ce sallallahu ala sayyidina Muhammad, ya ce to a nan ana ganin shi ma ba wani laifi ba ne, hakan yayi, bai zama an ambaci Allah, an ambaci sunan shugaba a gurin ba da sunan Allah a haɗe. To amma fa wannan fa kowace ƙwarya tana yin fitowa ne da abin da yake cikinta. La yanzahu al-ina'u illa bima fihi. In an zo magana shugaba, to kowa gwargwadon iya ƙarfin lantarkin da Allah ya sa masa, iya abin da zai faɗa kenan. Iya ƙarfin fitilarka, iya ƙarfin abin da zaka hasko kenan. To nan duk suna gani kowa dai kamar ijtihadin sa yake yi. Ba wai kauli ne ƙwaya ɗaya a ce hatiman har a fadar Allah haka ba ne. Wasu ma sai su hango su ce, ah, to gashi Allah ya ce waje altuka zikiran min zikiri man zakaraka zakarani, da an ambace ka ni aka ambata. Kaji fa shugaba kenan. To wasu kuma za su zo su ce, to me dalilin da zai sa gashi duk inda za a ambaci sunan annabin ma Allah sai ya hada da sunan? Ya ce to a wani mashhadin sai a ce to in an saba magana ta kuma ba a yi laifi ba. To haka ne.
وقال أشهب.
Malam Ashhabu ya ce,
قال ولا ينبغي أن تجعل الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم فيه إتمانا.
ya ce, Bai kamata a sanya ambatan annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin yankan dabba ya zama sunna ba ne.
وروى النسائي عن أوس بن أوس عن النبي صلى الله عليه وسلم الأمر بالإكثار من الصلاة عليه يوم الجمعة.
Sannan kuma al-Imam an-Nasa'i ya rawaito daga Ausu dan Ausu daga Annabi sallallahu alaihi wasallama an rawaito umarni da yawaitawa daga salati ga Annabi ranar Juma'a. Kai taiwa Annabi salati ran Juma'a, so ake kai salati da yawa da yawa. To ba ma Juma'a ba, salatin Annabi shine sana'ar mu dama. Ƙwarai kuwa.
الله أكبر.
Ƙwarai. Ai kullum so muke duk inda kake dubawa Annabi zaka dinga ji a zuciyarka. Haka Allah yake so. Za a ji a wajen fagen yin salatin. Na'am.
ومن موائد الصلاة والسلام دخول المسجد.
Yana daga guraren da za a yi salati da sallama ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zamanin da zaka shiga masallaci, to kai salati ga annabi.
قال أبو إسحاق بن شعبان.
Abu Ishaq dan Sha'abana ya ce,
وينبغي لمن دخل المسجد أن يصلي على النبي صلى الله عليه وسلم وعلى آله.
Ya kamata ga dukkan wanda zai shiga masallaci yayi salati ga annabi sallallahu alaihi wasallama da alayen annabi Muhammad, ya hada da su. Duk salati sai ka hada da annabi da alayensa. Eh, Ahlul Bait sai an sa su kullum duk salatin da za a yi so ake sai ka saka alayen annabi. Salatin nan da ake cewa Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim, to gaskiya sai an sa wa alihi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa alihi shine goron salati. Goron salati da ake faɗa. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sallim. Wannan shine haka ake salatin. Kakka ce Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim, to ina alayen nasa? Sai ka hada da su Ahlul Bait. Ka hada da su.
وينبغي لمن دخل نعم ويترحم عليه ويبارك عليه وعلى آله ويسلم تسليما.
Ya kuma Ya roƙi rahama da albarka ga annabi. Kaga fa annabi shine ainihin rahmatin rabbaniyati. To amma dai in ka zo salatin sai ka roƙi rahama, shine ainihin rahmatin dama, kuma shine ainihin barakati. Sai an jingina da shi ma za a samu rahama Allah, za a samu albarka Allah. To amma dai dan girmamawa sai ka neman masa wannan, sannan da alayensa, sannan kuma kai sallama da gaisuwa a gare shi.
ويقول
Sai mutum ya dinga cewa
اللهم اغفر لي ذنوبي وافتح لي أبواب رحمتك.
To idan kai wannan salatin sai ka ce ya Ubangiji ka gafarta zunubaina, ka buɗe min ƙofofin rahamarka. Za ka shiga masallaci.
وإذا خرج فعل مثل ذلك.
Idan mutum zai fito daga masallaci ya aikata misalin haka.
وجعل موضع رحمتك فضلك.
Ita dai wannan addu'ar da zaka faɗa ka ce Allahumma ghafir li dhunubi waftah li abwaaba fadlika in zaka fito. In zaka shiga kuma waftah li abwaaba rahmatika. Bayan kai wa annabi salati.
وقال عمرو بن دينار في قوله تعالى.
Amr bin Dinarin ya faɗa a cikin faɗin Ubangiji madaukakin sarki.
فإذا دخلتم بيوتا فسلموا على أنفسكم.
Idan za ku shiga gidaje to ku yi sallama akan aga kawunanku, ku yi sallama. In za ka shigo gurin mutane kai musu sallama, in gida za ka shiga ka yi sallama.
قال إن لم يكن في البيت أحد فقل السلام على النبي ورحمة الله وبركاته.
To gidan da za ka shiga ba kowa, ko ɗakinka ka dawo daga kasuwa ko wani guri ka zo ba kowa, to ka ce assalamu ala nabi. Eh, assalamu ala nabi, ko ka ce assalamu alaika ayyuhan nabiyu. Ɗakin a kulle ka sa mukulli ka kulle, to idan ka dawo ka buɗe ɗakin sai ka ce assalamu alaika ya Rasulallah, sai ka shiga ɗakin. Shi nan ka ji fa.
ورحمة الله وبركاته.
Eh, ka ƙara ka ce da rahamar Allah da albarka Allah duk su tabbata a gare ka ya Rasulallah.
السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين.
Ka ce assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin.
السلام على أهل البيت ورحمة الله وبركاته.
Eh, ce aminci ya tabbata ga ma'abota ɗakin nan da rahama Allah da albarkarsa. To duk in kai wannan to hanyoyin kuɓuta kenan. Za a iya zuwa musamman mutane da suke tafiye-tafiye sai a ce a kai ka masauki. To ta yi masaukin wani tsohon ɗaki ne wanda ba ma a zama, manya-manyan sarakunan aljanu ne a ɗakin, kai kuma ga ka baƙo za a sauke ka a ɗakin. To shi kenan ka je ka karanta wannan.
نعم.
Ƙwarai.
الله.
Ƙwarai da muke yin tafiye-tafiye duk muna ganin irin wannan. Kana shiga ɗaki za ka ji cewa manyan aljanu ne a ɗaki. Haka kuma za ka kwana a ciki. Wani ɗaki da muka kwana, waya ɗan mashi magoge ta suka yi gaba ɗaya aljanun ɗaki, ta dawo ba komai a ciki. Manyan aljanu ni tun da na kwanta ɗakin na dinga ganin su. To haka ne, in dai kana tafiye-tafiye duk zaka ga irin wannan.
Muka taso za mu taho, ɗan mashi ya duba wayarsa ba komai a ciki. Sun goge wayar gaba ɗayanta. To in kai wannan sallama ga shugaba alaihi salatu wassalam, shike nan ba abin da zai same ka. Ƙwarai. Ko irin su hotel ɗin nan ka shiga, ka ambaci sunan annabi. Kai sallama, kai ka shiga ɗakin. Kakka je kai aron gama da wani abun da ya fi ƙarfinka.
قال
Ya ce,
قال ابن عباس.
Ibn Abbasin ya ce,
المراد بالبيوت هنا المساجد.
Abinda ake nufi da buyuta nan ɗakunan Ubangiji, to har ɗakunan mutanen ma da haka ne.
وقال النخعي.
Al'imamun Nakha'i ya ce,
إذا لم يكن في المسجد أحد فقل السلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Idan babu kowa a cikin masallaci ka ce, Assalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam.
وإذا لم يكن في البيت أحد فقل السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين.
Idan a ɗaki babu kowa ka ce, Assalamu alaika ya Rasulallah, sannan ka ce, Assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin. Ya ka fara yau shugaba gaisuwa tukunna. Ƙwarai.
وعن علقمة.
An karɓo daga Alƙamatu.
إذا دخلت المسجد أقول.
Shi cewa yake ni duk sanda zan shiga masallaci, in ji Alƙamatu cewa yake yi.
السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته.
Sai haka.
صلى الله وملائكته على سيدنا محمد.
Yace in zan shiga masallaci ni haka nake yi, ko da mutanen a ciki cewa nake yi, assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuhu sallallahu wa mala'ikatuhu ala sayyidina Muhammadin. Sai ya shiga masallacin.
ونهوه عن كعب.
Misalin irin wannan daga Ka'abu.
إذا دخل وإذا خرج.
Eh, haka yake idan zai shiga kuma idan zai fita.
ولم يذكر الصلاة.
Bai ambaci salati ba.
واحتج ابن شعبان لما ذكره.
Ibn Sha'bana ya kafa hujja ga abin da ya faɗa ɗin.
بحديث فاطمة بنت رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Da hadisin Sayyida Fatimatu Zahra. Ya shugaba sallallahu alaihi wasallam.
أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يفعله إذا دخل المسجد.
Cewa shugaba ne yake faɗa haka don zai shiga masallaci. Assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuhu sallallahu ala sayyidina Muhammadu wa alihi.
ومثله عن أبي بكر بن عمرو بن حزم.
Misalin irin wannan ma daga Abubakar dan Amru dan Hazm.
وذكر السلام والرحمة.
Ya ambaci sallama da rahama. Assalamu alayka ayyuhan nabi wa rahmatullahi. Duk sai an faɗa.
وقد ذكرنا هذا الحديث آخر القسم.
Mun ambaci wannan hadisi a ƙarshen kismin nan.
والاختلاف في ألفاظه.
Da kuma saɓani a cikin lafazansa.
ومن موائن الصلاة عليه أيضا الصلاة على الجنائز.
Yana da Yana daga guraren salati ga annabi shine sallah ga jana'iza in an mutu. Lokacin nan wanda i mutum ba fa abin da yake nema a lokacin nan irin addu'a. Ba abin da ya fuskanta sai Allah. Ba abin da ya fuskanta sai zaman kabari. To ka yi ƙoƙari ka neman masa ceto gurin annabi. Nan gurin salati ne. Ƙwarai. Gurin salati ne.
وذكر عن أبي أمامة أنها من السنة.
An ambata daga Abi Umamata cewa yin hakan daga sunnan manzon Allah ne. Ai salati ga shugaba, an sa mamaci a gaba, to kai man salati, salatin nan ya cece shi a gun Allah.
ومن مواضع الصلاة التي مضى عليها عمل الأمة ولم تنكرها.
Yana daga guraren yin salati wanda al'umma da yawa manya-manyan malamai na duniya aikinsu ya shuɗe a kai kuma ba a yi inkarin wannan ba.
الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم وآله في الرسائل.
Salati ga manzan Allah da alayensa a cikin wasiƙu da ka rubuta Bismillah Rahmanir Rahim sai ka ce wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sallim.
وما يكتب بعد البسملة.
Da abin da ake rubuta bayan bismillah, kai bismillah kuma kai salati ga annabi.
ولم يكن هذا في الصدر الأول.
Amma a zamanin farko ba a yin haka. Kage shine abin da ake gaya wa mutane. Dan ba a yi ba a sadarul awwal, duk al'ummar duniya yanzu alƙali ile ce amalul ummati ma a kansa yake. Da an yi bismillah sai ai salati. Masu kasidu, masu manzumai haka suke yi. Da sun yi bismillah sun yi alhamdulillah sai salati ga annabi. Duk manyan malaman duniya haka suke yi. Amma gashi alƙali yana cewa a sadarul awwal babu shi. Ba a yi zamanin sahabban annabi, zamanin shugaba, duk ba a rubuta wannan sallallahu a cikin wasiƙa ko a cikin wani rubuce-rubuce. Amma kuma da aka zo sai ya zo da ka baya kuma ya zama kyakkyawan abu. Kyakkyawan abu ne. Dukkanin magabata haka suke, kowa ma haka yake yi. Da ko zuwa kai za ka yi wa'azi ko za ku yi tafsiri ko da ka yi bismillah za ka ga sai ka yi salati ga annabi.
وأوجس عند ولاية بني هاشم فمضى به أمل الناس في أقطار الأرض.
An yi amfani da shi ne a wulayen nan ta Banu Hashim, sai aikin mutane ya zarce da shi a duk sansan duniya.
ومنهم من يختم به أيضا الكتب.
Daga cikinsu ma akwai waɗanda daga duk littafi in an gama sai a hatama da salati ga annabi. Yawwa.
وقال صلى الله عليه وسلم.
Shugaba sallallahu alaihi wasallama ya ce,
من صلى عليه في كتاب لم تزل الملائكة تستغفر له ما دام اسمي في ذلك الكتاب.
Wanda duk yi min salati ya rubuta sunana a jikin littafi ya yi min salati, manzo Allah ya ce mala'iku ba za su daina neman masa gafara ba in duk sunan annabin yana jikin littafin. To ka ku ai abin yi kenan. Littafin ka ne ka ɗauka ka rubuta ka ce Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sallim. To ya kuma waɗanda za su mujalladai mujalladai na salati. Yanzu mai dala'ilu ya kake ganin matsayin sabon Allah? Eh? Ya kake ganin martabarsa? Mai dala'ilu. Yanda gashi nan duk da'iman littafin na salatin annabi ne kurum. Har su can waɗansu ya su kasa ganewa, hatta daga cikin manya-manyan malamai fa akwai wanda suka ce wai mai Jazuli yake nufi da wannan abubuwan da yake. To kai ka ɗauka irin layinka ne, kai ma da irin naka layin. Shi bai shigo ma layinka ba. To ƙyale shi, shi ya san wani abu a nan da kai ko ƙwaye zarra baka sani ba. Kyale shi. Ya Allah ya masa wani buɗi, ya kawo salatan nan kaf na ruwayar da za mu karanta nan gaba. Fasalin fi kaifiyatin salati. To billahi kaifiyatin salati ɗin nan kaf da kan annabi aka ruwaito su. Amma waɗansu zagin da la'ilma suke yi. To mutum yana da hankali kuwa? Ita duniya fa ya kamata ka sani cewa kai da kake rayuwarka ka tsaya kai bi hanyar da za ka sadu da Allah lafiya. Ba za ka iya komai da waɗannan bayi ba. Abubuwan da za a faɗa yanzu, an duba abubuwan da ake yanzu, akwai tashin hankali. Mutane ma ƙyale su da wannan tsadar da take damunsu. Amma ka duba social media yanzu, gabaki ɗaya wani hau ya samu al'umma fa yanzu. Malamai kuma da sunan ilimi, An koma banda zage-zage yanzu ba abin da ake yi. To yanzu wannan shiriyar manzan Allah ce? Wannan shiriyar shugaba ce? Wakilcin manzan Allah ake da gaske? Ya kamata mutane da Allah a sake kowa ya da zai haƙuri yanzu da dukkan waɗannan zantuka, kowa yanzu ya koma gida ya je ya ɗauki wani adadin salati yi mai yawa, musamman malaman nan da ake ta karafkiya a cikin abin nan. Kowa ya je ya shiga wani ya zikiri da yawa. La ilaha illallah ta ratsa zuciya, shugaba ya ratsa zuciyarmu, za a samu sauƙi, za a samu sauƙi. Ananiya ta yi yawa, kowa da abin da yake ba daɗi wallahi. Su al'umma annabi da ake so a haɗu gaba ɗaya, samu son juna, a samu tausasawa, samu halaye na ƙwarai. Malam wani in ya taso ya sheƙo nasa maganganun, sai ka ga ɗan daba ne riƙaƙƙe a cikin siffar karatu. Wai kuma ba dama ka raba shi da wannan. Wani tataccen asharari ne, amma ya ɗauki rigar cewa shi sunna annabi yake yi wa karatu, yake wa hidima. Wani a'a shiryawa yake so ya yi, waɗanda mafi julli yanzu an ɗauka mizani za a hau, to waɗanda suka kai mukamin ɗalibta ma ‘yan kaɗan ne. Amma babban muradi ka fito ka yi bayani, ka faɗi duk abin da kake gani shine ra'ayinka. To daga nan an shiga tashin hankali, an shiga tashin hankali. Kuma fa ulumin suna nan an jibje su yanzu. Abin da ake kira karatun waɗanda su suka san karatu yanzu ba su ake kallo ba. Wani abun daban ake yi yanzu, ba sunansa ilimi ba. Wannan abun da ake yanzu kar ka ɗauka ilimi ne, billahi lazi ba karatu ba ne. Har abun da za ka zo suna cewa ai wane ya yi karatu kaza, to ba karatu ba ne, ya yi dai zance kurin za ka ce. Amma ka je guraren masu karatu suna nan, ya fi ƙarfin ba ka da daman an saka ka a koma wani karatun, ba ka da ikon da za ka tsaya kana kallon wani da inda da gaske kake so kake ka gane wannan karatun. Ka gani? To yau wani irin zamani muka shiga kenan. A zo a yi ta maganganun batsa wai da awar irshadi ake wa mutane. Kuma dan Allah yana nuna mana karatu yanzu gashi nan kullum ka buɗe social media wai bayanin aure ake yi. Bayan fitira ce fa wacce Allah ya halicci ɗan adam akan za a koya wa mata yadda ake zama a gidan miji, ba a kuma taɓa samun lokacin da ake da zawarawa aure yana mutuwa irin yanzu ba. To kaga ashe wannan abin da ake wani abu ne daban, ba shine muradi ba, ba shine injin da zai gyara ba. Kullum aure mutuwa yake yi, kullum bayani ake ana koya wa mata wai yadda za su zauna da ana batsa kurun, ana gaya wa mutane, ana sa su suna komawa, wato kunya tana bushewa yanzu. Ana faɗar abubuwa waɗanda ba so ake a faɗe su ba. Ga hadisan kamilu zati yana nuna mana tun da ya yi bayani a tsaya iya bayaninsa kurin shi ke. Saboda haka akwai abubuwa da yawa wallahi da idraki yanzu an manta da wannan abubuwan, kowa dai gashi nan ana ta yi. Amma hanya shawara gare mu duka, mu kama salatin annabi, mu kama salatin annabi, mu rungumi sha'anin annabi Muhammadu. Wallahi ko babu shehunnai zai kama hannunmu, zai mana irshadi ya kai mu hanya. Mutane za su gane ashe jiya hauka muke yi ba mu sani ba. Abubuwan da ake ta yi a yanzu labarai ne ga sunan da na banza da na wofi ana ta yi. Ai wata mata ta yi kaza, ai wata mata ta yi kaza, wani miji ya yi kaza da matarsa, wata mata ta yi kaza da kishiyarta. Wannan zantuka ba su da amfani.
Duk shirme ne kawai wallahi. Tsaya ka san me kake yi. Wannan abun dukkanin saɓawo ne. Jauharin ƙwayar ta gyaɗa ba a ganta ba har yanzu. Ɓawo ake ta ɗiba ana tarawa, wanda ya ɗebi ɓawo ko bai ɗebi komai ba. Allah ba mu san annabi. Allah ka shagaltar da mu da shugaba. Allah ka shagaltar da zuciyarmu da ambatan annabi. Ka samu manta da fitintunan zamanin nan. To mu je. A lokaci yayi.
ومن مواطن السلام على النبي صلى الله عليه وسلم تشهد الصلاة.
To sai mu tsaya nan, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu. Mun gode Allah. Allah ya ba mu soyayya annabi. Allah ya gyara al'amuranmu. Allah kuma ya taimake mu. Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Kowa ya sani cewa iyakacin lamarin sa fa iya duniyan nan ne. Ranar da rai ya fita za ka gane cewa al'amura da yawa da ake yi ba su ake buƙata ba. Kuma wannan ranar fitar ran baka santa ba, baka san ran da za ka tafi ba, baka san me Allah zai ce ma ba. Shehi nan ya gaya mana da dukkaninmu za mu yi tunani, mutum ya fara tunanin wai shin idan na mutu wannan abin da nake kansa da gaske idan na je gaban Allah zai ce na wuce harkar da nake yi din ta yi daidai? Da gaske za ka yi wa kanka ƙarya ne? Ba za ka yi wa kanka ƙarya ba. Can in an lura abubuwa da ake yi yanzu, Yahudawa sun ɗaure wa harkar batsa gindi. Gashi nan su kafirai yi suke haikan, to mu ma raka su muke yi. Raka su muke. Harkar wasan kwaikwayo ga abin da ta koma. Wata sana'a ce mai zaman kanta ta ƙoƙarin yadda za a yi inda muka gada na ɗabi'a da kyawawan halaye da tarbiyya, so ake a babbake wannan da'ira ta wannan ɓangare. To meye dalilin da ya sa da sunan addinin annabi kuma a shiga a dinga yin batsa, a dinga zantuka iri-iri da abin da dama shi ɗan adam ko baka koya mar wannan abun ba ya riga ya sani, da abin da shi in ya samu tarbiyya a zuciyarsa ba ta haka za ka koya masa tarbiyya ba. Ka koya masa ya samu ruhin gaskiya a tare da shi, ka gani in zai iya sakin wannan matar, ka gani idan zai ci mutuncin matarsa. Ita matar ruhin gaskiya ya shiga zuciyarta, sai ka zo kana gaya mata ki dinga tuɓe, kina sa singileta a jikinki, kina sa kaza, kina ga irin tafiyar da za ki dinga yi, ga irin maganar da za, wa ya gaya miki haka? Wannan duk wani abu ne daban da ake neman a yi gyara, amma ba ta hanyar da za a yi gyaran ba, kawai dai ta hanyar kowa abin da yake so ya yi. To Allah ya kiyaye mu, Allah ya mana luɗufi, Allah ya mana luɗufi. Mun je ziyara garin Ghana, kuma alhamdulillah mun samu masoya da yawa. Allah ya kawo mu kuma ta wannan ɓangare. Allah ya kawo mu wani zamani mai ban mamaki. ‘Yan makaranta a shafan nan ashe bayan kaɗan ba ne. Mu nan ma wakilci muke musu kurin, amma ainihin gurguzun waɗanda suke tare da mu a nan, to kaga ikon Allah, hukuncin zamani ne. Idan wancan ɓangare suna ta yin nasu, to mu ma ikon Allah gashi mun samu mutane ba iyaka. Ba iyaka. Malam, daga in lokacin nan ya fara, akwai waɗanda suna can ma'aikatunsu, suna gidajensu, suna kasuwancinsu, amma sai mun gama wannan karatun za su saboda ana tare da su da'ima. Ma akwai manya-manyan bayin Allah da suka ce an zo, ‘yan uwa da ake wannan musharaka karatun nan duk a isa musu da gaisuwarsu. Sahun farkonsu shine shi babban limami na wannan ƙasa, wato Sheikh Saidi Usman Sharubutu, da za a ga hotunan mu da shi, wanda kusan shine uba a wannan ƙasa mai albarka.
To duka ya ce a isar da saƙon gaisuwarsa zuwa ga ahalin wannan da'ira gaba ɗaya, a isar da gaisuwarsa ga khalifa da dukkanin almajiran Shehu Ali Harazimi, ‘yan uwa da muke karatun a shafan nan suka ce duka isar musu da saƙon gaisuwa kwarai-kwarai da gaske. Kuma alhamdulillah mun ga tarba mai kyau sosai daga gare su. Allah ya saka musu da alkhairi, Allah kuma ya saka musu da alkhairi. Dukan ‘yan uwa, ruhin soyayyar annabi da ya haɗa mu da su, Allah Ubangiji ya ta ba mu taraki a cikin san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah kuma ya kawo al'umma sauƙi, Allah ya kawo al'umma sauƙi. Daga tafiyar mu zuwa dawon mu sati ɗaya abubuwa sun caccanja a ƙasar nan tamu. To yanzu shugabanni su ji tsoron Allah, su ji tsoron Allah, kuma su tsaya su yi karatu na ilimin jagorancin al'umma. Idan fa tsanani idamu al'umma, igiyar da take hannun shugabanni ta tasarrufi rauni take yi kullu yaumin, rauni take yi. Wannan sultanin ai a hannun Allah yake, shine ibaku. Ma'anarsa ku zama halifofin Allah a cikin jagorancin su al'umma da za kuke jagorancin su. Ranar da kuna kallo suna shan wahala, suna shan wahala, to ita wannan igiya da wannan ismi da Allah ya baku kullum wato ƙarfinsa dusashewa yake. Ran da kuka sake ya kai dusashewa ta wani fage, to billahi allazi ba za ku iya shawo kan al'ummar da kuke yi wa jagoranci ba. Idan suka tarwatse kuma, to ruhin jahiliya sai ya faɗo. Yake nan sai a shiga cikin la haula wala quwwata. Kauna ganin cewa jifa ya tsallake kanku, ku zai abin da kuga dama za ku yi. To idan aka tura wannan turar ta kai bango, to kowa jifa ne a kansa, kowa a cikin jifan yake, kuma kowa jifan ya same shi. Wallahi jifan ma da zai samu shugabanni ya ninka wanda su talakawan suke ciki. Saboda haka lallai ku masu mulki yanzu ba lokacin da za ku zauna in dare ya yi ku tafi wajen rawa, ku tafi wajen shaƙatawa. Yanzu ku tsaya tukunna ku gaya al'umma za su kasance. Garin da za a ce mutum garin nan sama da mutum miliyan 5, kowa matalauci ne bai da komai, koma kana da shi, wani irin tsari ne a ce yanzu a da buhun shinkafa naira 1000 da ikai 15 fa gigicewa aka yi. Fara mafarin wannan abun ke yau buhun shinkafa 15,000. To a yau in aka dawo aka ce 15,000 din ne, kowa gani zai kyauta haka ba shi. Yanzu wajen ni dai a siyo wadda ne naira 52,000 na siyo buhu ɗaya. To yanzu kuma ban san ko nawa ba. Da muka dawo daga Ghana ɗin nan a Lagos ba mu karya ba. Sai na ce to mu je mu karya. Sai muka zo aka zuba mana shinkafa irin wacce a nan dai ba ita ce a sahu na ɗaya ba, ba ita ce a sahu na biyu ba, ba ita ce a sahu na uku ba. Kana ci ma kana jin wani warin ta yana tasowa. Da silin kifi kamar haka ƙwaya ɗaya, da ruwa guda ɗaya. To muna gama ci, ke nawa ne kuɗinki? Ta ce naira 10,600. Mun mu biyu fa kurin. Kai a matsayinka na shugaban da kake riƙe da al'umma, ka ji wannan abun ga abin da suka sani a baya, hankalinka ya shiga, ka samu nutsuwa. Kana ganin wawan rami a gabanka, shugabanni suna ganin wannan ramin da yake gabansu na lafiya ne. Idan kun bi kafirai, kun bi turawa, kun sallama musu, to za su kai ku ramin da ba za ku fito ba wallahi. Ku tsaya ku lura da al'ummarku. Allah ya ɗora muku amana. Kuma yanzu ƙarshen ta inda aka ce da mu 10,000 nan da 600, to yau koma gurin ka gani in baka ji ƙarin kuɗi ba kuma. To Allah ya kiyaye mu. Allah muna tawassuli da annabi.
Allah ka kawo mana mafita. Allah ka kawo mana mafita. Allah ka kawo sauƙi. Allah ka laddafa wa al'umma annabi. Idan an tashi addu'a gaba ɗaya al'umma annabi za mu dinga yi wa addu'a. Kowa Allah ya biya masa bukatunsa. Allah ka biya buƙatar kowa. Allah ka kawo sauƙi ga kowa. Allah ka kawo luɗufi ga kowa. Idan an zo wannan mashadin, maganar wane fa kafiri ne wane musulmi ne an gama da ita. Yanzu maganar rai ake yi. Maganar rai ake. Shehu Ibrahim duk ƙasashen da ije na kafirai ma yana magana da shugabannin cewa ku bi hanyoyin da rawukan bayi za su samu afuwa. Ku bi hanyoyin da ɗan adam zai samu aminci. Ba maganar wane kirista ne wane musulmi ba ne. In an zo jagoranci ba wannan maganar ake ba. Don haka shi isa bai sa ka'idar iya musulmi ne zai yi ba. Kowa ma sai danka a hannunsa. Babban bukatarsa ina adalci yake. To adalci yana ƙarfi, to wato ismin Allah na almaluku yana ƙarfi a kanku. Adalci igiyarsa ana zare mata sili-sili tana sauƙi, ismin almaluku yana dusashewa a kanku. Sai ya ran da aka duba aka ga ba a ga ismin almaluku a kanku ba, to mugun dukan da za ku sha ba ɗan kankani ba ne a gurin su waɗanda kuke mulka ɗin. Allah yi mana liɗife, Allah yi mana liɗife, Allah.